Jama'a, ƙarfe 1n dare, ba ku san me na binciko muku ba. Washington DC, wato capital na America, ta binciko cewa, kamar jami'an sirrin da kenan suka binciko mata cewa suna da tabbacin cewa Pakistan tana haɗa nuclear ICBM, Nuclear Intercontinental Ballistic Missile. Intercontinental Ballistic Missile, ina wani missile da Iran ta kirkire shi, wani wanda yake tafiya a speed of sound few yake wuce wannan nuclear ɗinsa. Kasan ICBM makami ne wanda yake tafiya daga continent zuwa continent. Yanzu ana kera nuclear ICBM. Yanzu Pakistan, daga inda take a cikin Pakistan, za ta iya harba ma America nuclear wanda ba ƙasan da ta yi shi. Nuclear power yawanci kakan duba ina ne base ɗinku yake nan sai a kai su, kamar yadda yanzu America take Allah Allah a samu base a Pakistan, a Ukraine, saboda ta iya matsowa da nuclear power ta je ta kafa shi, saboda duk ranar da rikici ta shi kawai daga Ukraine da ta harba. To yanzu Pakistan za ta iya, in dai ta kammala haɗa wannan abun, daga cikin Pakistan za a harba America, ba sai an ɗauki jirgi ba, ba sai an je wani ƙasa kusa da America ba. Kutuman bala'i. Gaskiya Middle East suna dafuwa, suna cooking abu a ɓoye. Yanzu a ce maka Pakistan tana da wannan, kuma wasu suna karyatawa akan cewa wai a'a, Pakistan ko America tana so ta kirkiri labarin ne saboda kun san a 2024 ɗin nan suka samu wani arzikin mai da gas ɗinsu, reserve na mai da gas, man fetur a ita Pakistan ɗin, wanda ba ƙaramin bunƙasa arziki ba ne wannan abu. Shine mutane suke tunanin ko America tana so ta bijiro da wannan abun saboda ta shiga ƙasar ne, amma kuma dama ita tintini tana da nuclear power, ba ƙasa ba ne wanda America za ta iya shiga kai tsaye kamar yadda take ma sauran ƙasashe. Amma wannan labari inda ya tabbata Pakistan suka yi wannan abun, gaskiya sun tabbata jajayen wuya ne.
Ku tsaya ku saurari wannan rahoton, zai ƙayatar da ku sosai. Ƙasar Pakistan ta gargaɗi ƙasar Isra'ila, inda ta ce ta fara kai ma Yaman hari, Isra'ila ta fara kai ma Jamhuriyar Musulunci hari, ita fara kai ma Iraki hari, ita fara kai ma sauran wasu ƙasashe, inda ta ce wata rana za ta iya gigin kai ma ƙasar Pakistan hari, wanda kuma ƙasar Pakistan za ta mayar mata da martani da sai ta mamaki. Pakistan ɗin ta tabbatar da cewa muddin ƙasar Isra'ila ta kai mata hari, to ba za ta guje ba sai ta shahi ta daga doron ƙasa, kuma ta koya mata darasin da duk duniya ba wanda ya koya mata. Idan muka koma ƙasar Rasha, shugaban ƙasar Rasha wato Vladimir Putin ba zai halarci taron da ƙungiyar BRICS za su yi ba a ƙasar Brazil saboda barazanar kamu daga kotun duniya. Wannan dai ya biyo bayan yaƙe-yaƙen da ke faruwa tsakanin ƙasar shi ta Rasha da kuma ƙasar Ukraine, inda kotun duniya ta ayyana shi a matsayin wanted kuma ake nema a kama shi ruwa a jallo. Daga ƙarshe kuma Vladimir Putin din ya tabbatar ma ƙasar shi cewa da ta shirya karɓar kamfanoninsu na ƙasashen waje za su dawo gida. Ta ce aƙalla ƙasar America za ta yi asarar dala biliyan 300 bayan kwashe kamfanonin da za su yi daga ƙasar America su dawo da su gida, wato Russia. Wannan rahoton muna fatan ya ƙayatar da ku. Sannan wani fata kuke muna, wani fata kuke mu Jamhuriyar Musulunci? Ni ne naku John Tech, mai rahoto daga Gabas ta Tsakiya. Nagode.
To fa, a nan kuma Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ya yi ikirarin samun nasara mai ɗimbin tari a kan Iran, inda ya sha alwashin hana ƙasar Iran ɗin gina makamin nukiliya. Ko da yake wasu rahotannin sirri daga Amurka sun nuna cewa ba a lalata cibiyoyin ƙera makaman nukiliya na ƙasar Iran ba, kamar dai yadda ƙasar Iran ɗin ta bayyana cewar babu wani nukiliya nata ko kuma kayayyakin haɗa nukiliyar ta da ta yi asararsa a halin da ita ƙasar Amurkan ta kai, wanda shi kuma Benjamin Netanyahu yake nuna cewa ya samu nasara akan wannan. Ko da yake duniya ta shaida cewa Benjamin Netanyahu bai samu wata nasara a dangane da wannan yaƙi da aka yi ba, hasali ma sai dai nasarar da kuma ɗaukakar Iran da ta fito fili. Jama'a, menene ra'ayinku dangane da wannan?